'Yan uwana masu albarka, shi tsoron Allah kariya ce ta musamman da Allah ya ɗora ma duk wani bawa ya riƙe saboda soyayya da ƙauna tsakanin shi da Ubangijinsa. Ba kuma abin da bawa zai riƙe, ba kuma abin da bawa zai ya kai zuwa ga gaci kamar ya zama mai tsoron Allah. Idan mun ji tsoron Allah, duk abin da muke rayuwa da shi za mu yi galaba a kan shi. In ba mu ji tsoron Allah ba, babu abin da ba zai yi galaba a kanmu ba. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? Ba zai yiwu ba. Allah, mu zama masu kiyaye dokokin Allah. Ikilasi wani irin kwale-kwale ne da duk wata mafaka da ɗan adam yake buƙata, to yana cimma wannan damar ne ta hanyar tsarkake addininsa da ibadansa ga Allah shi kaɗai. Allah ya shar'anta mana addini, Allah ya shar'anta mana shari'a, ya sanya mana dokoki, ya umarce mu, ya hane mu. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, idan ba don Allah za ka yi ba, wannan abin Allah ya ce baya so. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a umurci bayi ba sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake addininsu ga Allah shi kaɗai. Duk abin da bawa zai yi, duk abin da bawa zai yi, abin da zai yi kawai ya yi nasara shine yi wannan abun don Allah, don neman yardan Allah. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin. Ka ce an umurce ni in bauta ma Allah ina mai keɓantan addini na gare shi shi kaɗai. Ina mai yin addinin gare shi shi kaɗansa, ban haɗa shi da wani a cikin addinin ba. Qulillaha a'budu mukhlisan lahuddin. A ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.